A yanzu haka dai sojojin ƙasar Nijar sun fara kai wa sojojin ƙasar Faransa zazzafan farmaki, inda a yanzu wasu rahotanni suka fara nuni akan cewa sojojin ƙasar Nijar sun kai farmaki kuma har sun kashe mutum 20 daga sojojin ƙasar Faransa. Haka zalika sojojin ƙasar Mali da na Burkina Faso har ma da na Rusiya sun fara kawo farmaki kai tsaye zuwa ƙasar Najeriya. Inda a yanzu Bola Ahmed Tinubu ya ce a shi ma fa a shirye yake tsaf domin ganin ya mayar da wannan martani na sojojin Rusiya. Sojojin Rusiya dai da na Burkina Faso da na Mali sun kawo zazzafan farmaki kai tsaye zuwa ƙasar Najeriya. Sai dai kuma Allah ya sa ba wanda suka kashe, sai dai sun kashe wata budurwa mai shekara 22 a duniya. Bayan sun harbo wani nukiliya daga sama kai tsaye ya fashe da wannan budurwa ko imani ba su da shi, inda sojoji suka ce ba za su taɓa barin ran yarinyar nan ya tafi a banza ba. A yanzu haka dai shugaban ƙasar Najeriya Mr. Bola Ahmed Tinubu ya shiga tattaunawa da 'yan majalisu, inda ya ce za su yanke shawara akan wannan al'amari da yake faruwa. Masauraro, ku gyara zama domin jin cikakkun wa'annan rahotanni da muke ɗauke da su akan wannan al'amari. Ga dai cikakken rahoton kamar yadda muka ɗauko muku. Shugaban sojojin ƙasar Nijar wato Janar Abdulrahman Tiyani ya baiwa sojojin ƙasar Nijar ɗin dama da suka yi zazzafan farmaki kai tsaye zuwa ƙasar Faransa, inda sojojin Nijar ɗin suka kai wannan farmaki kuma har suka yi nasarar kashe mutum 20 daga sojojin Faransar. Tun bayan sanda Janaral Tiyani ya bayyana wannan nasara da suka yi akan sojojin ƙasar Faransa, kuma yake ƙara cewa su fa a yanzu ba matsorata ba ne ba, domin kuwa su a koda yaushe za su dinga kai farmaki zuwa sojojin Faransan domin ganin sun ɗauki mummunan mataki akan abin da Faransan ta aikata musu a kwanakin baya. Inda Janaral Tiyani ya bayyana duniya kan cewa sojojin ƙasar Faransa sun kashe mai sojoji har guda mutum 101, kuma Janaral Tiyani ya ce ran sojojin nan ba zai taɓa tafiya a banza ba, inda a yanzu ya fara kai zazzafan wannan farmaki kai tsaye zuwa sojojin ƙasar Faransa ɗin, ya kashe mutum 20 daga ciki. A gefe kuma za ku ji mu ɗauke da cikakken rahoton yadda sojojin ƙasar Rusiya suka haɗa kai suka haɗa baki da sojojin ƙasar Burkina Faso har ma da na Mali, kuma suka kawo zazzafan farmaki kai tsaye zuwa ƙasar Najeriya. Inda bayan sun kawo wannan mummunan farmaki ne dai har suka yi nasarar kashe wata yarinya, sai dai mu ce Allah ya ji kanta. A yanzu hankalin Mr. Bola Ahmed Tinubu ya yi matuƙar tashi da ganin wannan al'amari, inda ya ziyarci gidan su wannan yarinya kuma ya ba mahaifiyarta haƙuri har ma da kyautar kuɗi kimanin sama da naira miliyan 20. Masu sauraro, wayannan su ne cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su akan wannan al'amari. Kar dai a manta a daure a danna subscribe, sannan a yi mana alamar ƙararrawa. Sannan kada ku manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da kasancewa da kuke da tashar Zamani TV 24 New. Zamani TV 24 New, tashar al'umma.